السلام عليكم ورحمة الله. الحمد لله لا أبغي به بدلا، حمدا يبلغ من رضوانه الأمل، ثم الصلاة على خير الورى وعلى ساداتنا آله وصحبه الفضلاء. وبعد، ‘yan uwa musulmi, fassarar huɗubar yau a wannan rana ta Juma'a da ta dace da 20 ga watan Dhulhijja, hijirar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga garin Makka zuwa birnin Madina shekara 1447, wanda ya dace da 5 ga watan 6 shekara 2026 miladiya in sahal khabar, a wannan masallaci na Juma'a da ke nan Area 10 Garki, babban birnin tarayya Abuja, tana magana akan ayyuka na ibada da bawa kan barwa kansa domin ci gaba da samun lada da sakamako a wajen Allah ko da bayan mutuwarsa. Bayan godiya, yabo da jinjina da muke tabbatar da su ga Allah subhanahu wa ta'ala, shahadataini da salati da sallama ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, halayensa da sahabbansa da wa'inda suka biyo bayansu da kyautatawa har zuwa ranar sakamako. Ya ku bayin Allah masu girma, mu sani yana daga cikin mafi girman hasara da mutum zai yi ya bar wannan duniya a naɗe tabarmar rayuwarsa ba tare da ya samu buɗewa kansa wani account ko wani asusu da za a ci gaba da zuba mishi lada da sakamako mai kyau a cikinsa ba yayin da ya bar wannan duniya. Mu sani ya ku bayin Allah, yau da gobe suna naɗe rayuwarmu ne, kuma babu shakka dukkanin wani ɗan adam da ka gani a ban ƙasa yana da iya adadin kwanaki da zai. To amma shari'ar musulunci, addinin musulunci, a cikinsa Allah subhanahu wa ta'ala ya shar'anta wa bayinsa ayyuka na ibada mabambanta. Daga cikin wayannan ayyuka na ibada akwai ayyukan da koda bayan ka bar duniya, Allah ta'ala zai sa a ci gaba da rubuta maka lada, ana sa maka sakamako mai kyau a cikin littafin ayyukanka na alkhairi. Sai ya zamanto kamar wani saving account ne ka buɗe wa kanka wanda zai ci gaba da gudana har zuwa bayan mutuwarka. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa a cikin hadithin da al-Imam Ibn Majah da waninsa suka ruwaito, hadisi ne wanda yake da martaba ta Hasan, cewa inna mimma yalhaqu ar-rajulu inna mimma yalhaqu al-mu'mina min amalihi wa hasanatihi ba'da mauti ilman 'allama wa nashara wa waladan salihan taraka wa mushafan waratha aw masjidan bana aw baytan libni as-sabili bana aw nahran ajra aw sadaqatan akhrajaha min malihi fi sihhati. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce daga cikin abin da ke isa zuwa littafin rahoton ayyukan mumini cikin abubuwa masu kyau, cikin ayyuka na gari bayan mutuwarsa, daga cikin abubuwa na sakamako da lada na ayyuka masu kyau da kan isa zuwa ga littafin rahoton mumini bayan mutuwarsa, akwai ilimi da ya ilmantar da shi ko ya yaɗa shi, ko kuma ɗa na ƙwarai da ya bari bayan mutuwarsa, ko kwafi na Alƙur'ani, littafi na Alƙur'ani da bawa ya bari bayan mutuwarsa idan ana karanta shi, ko kuma masallaci da ya gina, ko kuma wato masauki na matafiya wa'inda suke akan tafiya ko 'yan tafarki da ya gina, ko kuma wata rijiya ko wata mashayar ruwa da ya samar, ko kuma wata sadaka da ya fitar da ita daga dukiyarsa a lokacin da yake cikin ƙoshin lafiya. Ya ku bayan Allah masu girma, wa'innan nau'ukan ayyuka guda bakwai da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi suna cikin nau'ukan ayyuka kusan guda 40 da malamai suka ƙididdige ta hanyar bibiyar hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cewa suna cikin sadaqat jariyat. Idan muka kalla na farko, Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce ilman allama wa nashara, ilimi da mutum ya koyar ko ya yada. Dama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a wani hadithin, riwayar al-Imam Muslim da kuma wasu daga cikin malamai, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan ɗan adam ya mutu, dukkanin ayyukansa na gari za su yanke in banda ɗayan abubuwa guda uku. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya ce sadaqatin jariya aw ilmin yuntafa'u bi, ilimi da ake amfana da shi. To a wannan hadisi sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci ilimi da ka koyar, ka sanar da wani ko ka yada a matsayin ɗaya daga cikin ayyukan ibada da sakamakon su kan isa zuwa ga account ɗinka, asusunka ko littafin rahotonka ko da bayan mutuwarka. Da wannan ne malamai suka ce, asali su malamai a zahiri sukan mutu, amma a baɗini ba su mutuwa, domin ilimin da suka ilmantar, suka koyar, suka yaɗa, sakamakon da ladar yana isa zuwa gare su har illa ma sha Allah. Don haka za ka ga malaman da suka mutu shekara 1000, 1200, 1300, sai ka ji an faɗi wani abu na ilimi da suka yi aiki tuƙuru domin sanar da al'umma, sai kuma ya musu addu'a. Wannan kuma sai ya sa a rubuta masu lada a cikin littafin ayyukansu na alkhairi. Haka malamai suka ce ya da ilimi, musamman a wannan zamani na wasa'ilul tawasul ko wasa'ilul ijtima'iyya, wato social media da ke akwai, ka ga wani abu na alkhairi, ilimi ko wata tunatarwa ko wata faɗakarwa, sai ka yaɗa. Dukkanin wanda ya gani ta dalilin yaɗawarka, to Allah ta'ala zai sa a rubuta maka lada. Kuma in dai wannan abun yana ci gaba da wanzuwa ana amfana da shi, to ba za a daina rubuta maka lada ba ko da bayan ka bar duniya. Malamai suka ce ilimin addini shine a matakin farko cikin ayyuka ko ilimin da in ka yada za ka samu lada ko da bayan mutuwarka. Amma bayan shi, dukkanin wani ilimi mai amfani, wani ilimi da ke da muhimmanci ga rayuwar al'umma, ga rayuwar bayan Allah, to za ka samu wannan sakamako. Allah ka datar da mu. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗi cewa man da'a ila hudan kana lahu min al-ajri mithlu ujuri man tabi'a la yunqasu min ujurihim shay'a. Dukkanin wanda ya kira wani, ya haska ma wani wani tafarki ko wata hanya ta shiriya, to yana da ladar wanda ya bi shi ya aiki da abin da ya kira shi zuwa gare shi, ba tare da an rage wani abu na ladarsa ba. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce aw waladan salihan taraka. Daga cikin ayyuka nagari da ladarsu ko sakamakonsu kan isa zuwa ga littafin rahoton ayyukan mumini bayan mutuwarsa, ɗa na ƙwarai da ya bari, ɗa nagari da ya bari wanda yake yi mishi addu'a. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana cewa turfa'u lil mayyiti ba'da mautihi darajatu, akan ɗaukaka darajar mumini bayan mutuwarsa. Fa yaqulu ay rabb, sai wannan mutum ya ce ya Ubangiji na, anna hadhi, ta ina na samu wannan ƙarin promotion, aka ɗaukaka darajata? Fa yuqalu, sai a ce da shi istighfaru waladika lak, ɗanka ne yake yi maka addu'a ba dare ba rana, yana roƙa maka gafarar Allah, yana roƙa maka rahama da yafiya, to shine sai ake ta ɗaukaka matsayinka da darajarka. Ashe kaga wannan yake nuna mana, ya ku bayin Allah, ko da mutum ya bar duniya, in ya bar ɗa na ƙwarai da ke yi mishi addu'a, to yana da wani asusu da za a ci gaba da saka masa lada mai tarin yawa a ciki. Wannan ya sa magabata, kama daga manzanni da annabawa Ba su wasa da harakar tarbiyyar 'ya'ya, ba su sakaci wajen roƙon Allah ya ba su 'ya'ya na gari, 'ya'ya wa'inda za su riƙa yi masu addu'a bayan mutuwarsu. Annabi Zakariya tun kafin a bashi ɗan sai ya ce, "Rabbi habli min ladunka dhurriyatan tayyiba." Kaga sai ya nemi ya Allah, ya roƙi ya Allah ka bani zurriya ta gari tun kafin ma a bashi ɗan. Haka mahaifiyar Nana Maryam alaiha salam, ana haihuwarta nan take ta yi mata addu'a, ta yi wa Nana Maryam addu'a, ta ce, "Rabbi inni wada'tuha untha wa laysa dhakaru kal untha wa inni sammaytuha Maryam wa inni u'idhuha bika wa dhurriyyataha min ash-shaytanir rajim." Annabi Ibrahim addu'a yake tun kafin a bashi 'ya'yan, yace, "Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a." Haka bayin Allah mu'minai, Allah ya faɗi cewa daga cikin siffofinsu shine suna roƙon Allah, "Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama." Ya Allah, ka ba mu iyalinmu da 'ya'yanmu wa'inda za su zamanto zurriya ta gari, wa'inda za su zamanto masu jagorantar bayinka zuwa ga yi maka biyayya da kuma aikata abin da ka ci. Da wannan ne malamai suka ce, a matsayinka na mahaifi, a matsayinki na mahaifiya, za ka riƙa roƙon ‘ya'ya na ƙwarai ne ba wai sai lokacin da aka maka haihuwar ba ma. A'a, tun ma kafin ka yi auren, a'a, bayan ka yi auren kafin matar taka ta samu juna biyu, haka za ka yi ta roƙon Allah madaukakin sarki ya baka zurriya ta ƙwarai. Allah ka azurta mu da zurriya ta ƙwarai. Ya ku bayan Allah, kuma wannan yake nuna mana ashe babban kuskure ne muke yi, mutum ya iya kashe millions of naira ko billions domin ya gina ‘ya'yansa a duniyance, ko domin ya sama masu wani certificate ko wani certification ko wani qualification domin su rayu a wannan duniyar a matsayin wa'inda za su samu ɗaukaka da daraja, ya manta da ɓangaren ruhi na wa'innan ‘ya'yan, ya manta da ɓangaren tarbiyyar zuciyar wa'innan ‘ya'yan nashi, domin duk abin da ya ba su na ilimin duniya ba zai amfane shi ba bayan mutuwarsa idan ba su samu abin da ya kamata su samu na tarbiyya da ilimi da gyaran zuciya da ɗora su akan tafarki madaidaici ba. Da haka ya ku bayan Allah, mu sani ‘ya'yanmu su ne wato permanent investment namu. To amma kuma aikin da muka yi wajen ba su tarbiyya ɓangaren addini shi zai determine su amfane mu ko akasin haka. Allah ta'ala ka shirya mana zurriyarmu. Abu na uku da na huɗu cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambata a cikin wannan hadisi, ya ce, "Au mushafan warratha au masjidan bana," ko kuma ka bar kwafi na Alƙur'ani. Kana da dama ka sayi Alƙur'ani kwafi mai yawa, ka aika a wani masallaci, ka aika a wata makaranta, ka aika a waje kaza, kuma ana karanta wannan Alƙur'anin, to duk sadda aka karanta shi bayan mutuwarka, Allah zai sa a rubuta maka lada. Haka kuma ka rubuta, wato ka gina masallaci, wasu al'umma suna buƙatar masallaci sai ka gina musu. Ba irin masallacin da ake ginawa ba domin gasa, domin competition, ba irinsa ba. Wane ya gina, ni ma zan gina. Wane na da wani ɗan masallaci ɗan tsukuku attached to his house, to ni ma dole sai na yi, ba irin wannan ba. A'a, buƙata ce ta sa ka gina masallacin domin al'ummar wajen ba su da masallaci. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk sadda aka yi sallah a ciki za a rubuta maka lada. Dama kar mu manta, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "Man bana lillahi masjidan bana Allahu lahu baitan fil janna." Duk wanda ya gina wa Allah masallaci, to Allah zai gina masa katafaren gida a cikin aljanna. Malamai suka ce idan baka da ikon ginawa gaba ɗaya, sai kaga inda ake ginawa, sai ka ba da gudunmuwarka. Idan baka samu wannan damar ba, sai ka zo masallacin da aka kammala ginawa, sai ka riƙa ba da gudunmuwa wajen maintenance na wannan masallacin. Ana kula da shi, ana tsaftace shi, ana kaza, ana kaza. Globe ya mutu, babu janareto, ba ruwa, ba kaza, duka sai ka samar da wa'innan. Allah madaukakin sarki zai sa ka a cikin wannan layi. Allah ta'ala ka datar da mu. Ya ku bayin Allah, abu na biyar, tunda mun faɗi na uku da na huɗu, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce, Wato baitan libnis sabili bana, ka gina gida domin matafiya, irin abin da da ake yi, domin yanzu da wuya ka samu wannan sunnar. A da za ka ga iyaye da kakanni, in mutum ya zo a matsayin baƙo, sai a karɓe shi hannu bibbiyu, a bashi masauki, a bashi abinci, a bashi kulawa. Amma a irin wannan zamanin abin ya yi ƙaranci. Sai dai ko a yanzu idan mutum yana so ya yi wannan abu ne mai yiwuwa, ya ku bayin Allah, domin za ka iya samar da tsari, ka samar da masu kula da wurin, ka samar da securities wanda in mutum ya zo sai an tantance waye shi, daga ina yake, kaza kaza kaza, sannan a bashi wannan masauki. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wannan yana ciki. Abu na shida, manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce wato au naharan ajra, samar da abu na shida daga cikin ayyukan ibada da sakamakonsu da kuma ladarsu ke zuwa littafin rahoton ayyukan bawa mumini bayan mutuwarsa shine ya sama ma wasu bayan Allah ruwan sha. Ƙauye ne, anguwa ce, a cikin birni ne, a wani masallaci ne, akwai buƙatar ruwa, sai ya je ya gina rijiya, ko ya kaza ko ya kaza, ya samar da dukkanin wata hanya da ruwa zai rinka zuwa wannan wajen, yana isar al'ummar wannan wurin, ana amfana da shi. To Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya ce zai ci gaba da samun sakamako bayan mutuwarsa. An tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam a cikin hadisi, ayyus sadaqati afdal, wani aikin ibada ne yafi lada? Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce suqyal ma, shayar da ruwa. Da wannan ne malamai suka ce hatta a tarihin magabata an samu bayin Allah da suka samu jarrabawa ta rashin lafiya, suka yi magani iya magani, ba su samu waraka ba. Amma da malamai suka ba su fatawa cewa su samar da ruwan sha ga al'umma, sai Allah ta'ala ya yaye masu wannan damuwa. Al-Imam al-Hakim an-Naisaburi, Allah ta'ala ya masa rahama, mai al-Mustadrak, al-Imamu az-Zahabi da waninsa sun kawo a cikin littafansu na tarajum da kuma sira cewa al-Imam al-Hakim an-Naisaburi yayi fama da wato wani ƙurji ya fito masa a fuska, sai da ya shekara ɗaya yana fama, yana magani, ya je ya anso magani can, ya je ya ga wancan mai magani, ya je ya ga wancan, amma babu wani ci gaba, kullum cutar ƙara girma take kamar maruru haka. Shikenan sai ya tafi ya samu ɗaya daga cikin limamai na wani masallaci, ya gaya masa ga abin da ke damunsa, ga irin matsalar da yake fama da ita, don haka yana so da Allah in an zo ranar Juma'a a taya shi da addu'a. Shikenan da liman ya zo aka gama huɗuba, ya sanar da cewa wane yana fama da cuta iri kaza, muna roƙa masa addu'a a wajen ku. Shikenan bayan Allah sai suka ta yin addu'a. Kafin sati ya zagayo, sai wata baiwar Allah ta rubuto takarda, ta ce a kawo wa liman cewa ta yi mafarkin Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya faɗa mata cewa a gaya wa al'imamul Hakimin Naisaburi ya je ya samar da mashaya ta ruwa, ma'ana ya samar da inda ya samar da ruwa ga wasu al'umma. Aka ɗauki wannan takarda aka kai wa alhakimin Naisaburi, aiko nan take ya je yasa aka samu wani wuri inda babu ruwa, aka gina rijiya, aka sauƙaƙe wa mutane samun ruwa. Kafin sati ya zagayo Allah ta'ala ya warkar da shi. Haka kuma wani malami daga cikin magabata, kisoshin suna da yawa, shi kuma cuta ce ta fito masa a ƙafarsa, sai da ya shekara 70 yana fama da ita. Da ya je ya nemi cewa gafa abin da ke damunsa, sai aka ce da shi ya je ya samar da ruwan sha. Idan ya samar da ruwan sha, ruwa yana ɓuɓɓugowa daga ƙasa, shi kuma Allah ta'ala zai sa jinin da yake bi ta wannan cutar, wanda na cikin abin da ya hana cutar warkewa, Allah zai kafar da shi. Kuma da ya je wannan sai Allah ta'ala ya bashi lafiya. Da haka ya ku bayan Allah, lallai mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka irin wa'annan ayyuka na ibada. Abu na ƙarshe cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa a cikin wannan hadisi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, aw sadaqatan, wato saddaqaha min malihi fi sihhati, sadaka da mutum ya bayar daga cikin dukiyarsa a lokacin da yake lami lafiya. Mu kalla da kyau fa, Fi sihhatihi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce lokacin da yake lafiya. Malamai suka ce idan mutum ya cire wani abu daga cikin dukiyarsa lokacin da yake lafiya lau, ba wani challenge na rayuwa, ba wani ƙalubale, bai ga an sanyo shi gaba ba, kawai ya taushe son zuciyarsa, greed na ɗan adam, amma duk da haka ya yi ƙoƙari ya bayar da sadaka, ko ya taimaka ma al'umma, ko ya taimaka ma wa'insu, to Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa wannan abun in dai ana amfana da shi, to ko bayan mutuwarsa za a riƙa rubuta masa lada. Amma idan sai da mutuwa ta zo yana cewa rabbi laula akhartani ila ajalin qaribin wai fa asaddaqa wa akun me min as-salihin, Allah ya ce a'a, walan yu'akhkhira Allahu nafsan idza jaa ajaluha wallahu khabirun bima ta'malun. Dan haka ana so mu yi sadakoki daga dukiyoyinmu, mu yi alkhairi a lokacin da muke cikin lafiya, ba mu da wata matsala, ba wata cuta, ba wani kaza, to wannan ya fi lada. Kuma Allah ta'ala yakan karɓi wannan ya saka mana a cikin layin ayyukan da za a yi ta rubuta mana lada ko bayan mutuwar mu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu tsawon rayuwa mai albarka, ya gafarta mana, ya azurta mu da aikata irin wa'innan ayyuka. Allah ta'ala ya ji kan mamatanmu. Akwai ɗaya daga cikin ‘yan uwa abokanai, Malam Anas, Allah ta'ala ya karɓi rayuwar yayansa. Yan kidnapping suka kama shi kamar kwana 3 da suka wuce, bayan kwana 1 kuma suka kashe shi. Yana roƙon addu'a, Allah ta'ala ya gafarta mishi da dukkanin mamatanmu. Wallahu ta'ala alam bis sawabi wa ilayhi al-marju wal ma'ab. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.